Muna da wanda yana nan ya zauna ya yi karatun boko tun muna yara, ya gama digiri. Ni ina ganin ma tun ban gama primary school ba ko secondary school ne, tun ina JS1 ya gama digiri. An ɗauki babban mukami an bashi a Najeriya yanzu. Yana mu'amala, yana tafiya a ƙarƙashin minista. Ya hau kan wannan kujerar shekara 2.5 da suka wuce. Amma har yau babu abin da aka tsinana. An bashi appointment, amma har yanzu yana tallan data. Kuma nawa ake biya a tallan data? In dai mutane sun kai uku zuwa huɗu a tallan data, to sai kai kaman kana yi ka samu 250,000 zuwa 300,000, highest 500,000. Tunda duk bala'i mai tallan data a ce ya ba da naira miliyan 3 ko 4 a mai data talla. To ku nawa ne a ciki? Ku mutunta kanku. Muna da shugaba wanda aka ɗauki presidential appointment aka bashi, daga page ɗin Villa aka yi posting an bashi appointment. Shekaran shi 3 akan mulki, amma har yau bai project ɗin naira miliyan 100 ba. Ni Usman Soja Boy, ni a ɗauki kujera a bani wadda daga ita sai kusan minista, in yi shekara 3 ban yi aikin komai ba? Wallahi sai na ba wannan kujeran. Wallahi sai na ban kujeran. Saboda me? Saboda ai idan ka duba, kafin a bani wannan appointment din, bawan Allah nan ya je America, ya je Germany, ya je Italy, ya je Ingila, ya je France. So yanzu menene an baka wannan appointment din idan har ba za ka iya mutanen da kake aiki tare da su ba kullun? Menene amfanin zaman ka akan position din? Saboda ka zauna gurin kawai feeling among? I don't want to feel among. I don't want to feel among. Any place I'm not going to make changes, I'm not going to bring productive changes in that society. Not even a leader, as somebody who can contribute. As long as ba zan iya kawo wani productive change ba, I don't want to be there. That's a waste of time. Not to talk of you are a leader. Kana da damar da zaka zaunar da mutum kowanne, ƙarami da babban, mawaki da dan fim, mace da namiji. Kana da damar da zaka zaunar da su, ka musu magana su ji, ka ce musu abin hanyar ko ba sa su, saboda mutunta ka da suke yi, za su iya su bi. Amma ka zo ka bar su ka zauna a nan gurin, fim ɗin da suke rigan gayi a sa su, kai ma kana son a saka, after ka zamo shekara 3 da appointment na federal. Ni shugaban kasa ya ɗauko ni ci da bani, ina da wannan caliber din? Billahi lazi, ko kafin wannan kujerar sai na bashi terms and conditions na. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, idan bai da wannan terms and conditions din nawa ba, ba zan hau kujerar ba, kuma zai gano effects din mu. Wai kuna labarin din Najeriya yan Hausa, yan Arewa ne kawai suke tallata mutum a cikin wata 3 a san shi, a cikin wata 6 ya suna, a cikin shekara ɗaya yayi takara ya ci? Amma waɗannan mutanen da suka tallata kawai, waɗanda yake su ne shugabannin masu tallan, wai ba za su iya tafiya ba su kwato abu mai gwaɗi wanda za su zo su yi masana'anta aiki? Su ne fa shugabannin masana'antar fa, wanda aka ba appointment na federation, wanda daga Villa aka yi announce din an bashi appointment, shekaran shi 2 zuwa 3 aiki, in ba mashin ba ko kuma ya tura mutum ɗaya je ya course ya dawo, wanda ni ma zan iya tura mutum biyar zuwa 10 in tura su course. Wallahi daga nan har inda zan iya tura mutum 10 su yi course. I just don't feel the need. I can do it. I just don't feel the need. I just don't feel the need. Ya za a ce an ɗora ka a guri shekara 3, tun da ka shiga wannan gurin presidential appointment, a state guda 19 da suke arewacin Najeriya, kowane state wannan bawan Allah zai iya campaign ya kawo ma Tinubu dan mene ake kiran shi ma, zai iya campaign ya kawo ma Tinubu ƙuri'a a waɗannan state ɗin guda 19 da suke arewacin Najeriya. Amma ka ce ba za ka isa ka je ka samu Tinubu ka nuna mai muhimmancin ka ba dan ya baka, sai wanda bai ma yi karatu ba yau shine ke zuwa ya ga Tinubu. Kun ga waɗanda suke shugabancin ku? Kun ga waɗanda suke jagorancin ku? Mutumin da ya zauna a gurin yana da digiri, shine shugaba na harkar nan, shekarar shi 3 da ba da appointment. Tun da ya hau kan mulkin har yanzu bai contract ɗin miliyan 200 ba. Tun da ya hau kan position ɗin bai contract ɗin miliyan 200 ba. Ga SA SA can sun yi contract na kusan 2 to 3 billions. SA su ne fa suke wakiltan ku fa, su ne shugabannin ku fa. Mutum yana da presidential appointment fiye da shekara 3, amma har yanzu yana neman role a sashi film na Hausa. Har yanzu yana neman in za a yi tallan data a sashi a cikin masu tallan data. Su ne shugabannin ku fa. Ba na tsane su ba ne, ina mutunta su, amma duk mutumin da zan dinga bawa girma a matsayin shugabana ya je gurin kuma ba zai iya mun yaki ba, to me amfanin zaman shi shugaba? Me amfanin zaman shugaba? Wannan dalilin ne yasa ake rena yan Arewa. Yanzu ka duba a kalli irin Rarara, a ce Rarara shine shugaba na wanda zai yi waƙa da duniya za ta gani a sani, ba zai iya rubuta sunan shi ba ba tare da mistake ba. Ba ina adawa da talent din mutum ba ne, ba ina adawa da baiwar da Allah ya maka ba ne. Ina cewa baiwar da Allah ya maka kai amfani da ita. Idan kuma aka ce za ka yi shugabanci, to baiwar da Allah ya maka kai amfani da ita ka kwato haƙƙin mutanen da kake shugabanta. Idan kuma ba za ka iya shugabantar mutanen ba, to kada kai amfani da cewa kai shugaban su ne, baka taɓa kawo kanka komai ba, baka taɓa musu komai ba. Haka bawan Allah ne yake zama ya jira sai lokacin da aka ce yau an fitar da wani event za a yi na fim ko na waƙa a India ko a Paris ko a London ko a Germany ko a ina, ya tura memo, a tura mai wata 'yan miliyan 10 ko miliyan 5 ko miliyan 7, ya kuɗin jirgi, ya kuɗin hotel, ya kuɗin abinci. Idan ya je gurin ya ɗauki hoto ya post, shikenan, shikenan. In wata ya ƙare, albashi sha kai miliyan 1.5 ko miliyan 2 a ɗauka a bashi, ya je ya ce fani. Tenuwa ta ƙare, in kuka yi magana, wu ku da kuke harkar fim da waƙa, a ce an taɓa sa wani a gurin. Ku kuke da Rarara, ku kuke da wani wani, mun sa su a gurin. Choose your leader, man. Choose your leader. Not because we disrespect them. We love you. Ni, I have a sign of respect. Ask anybody. Ko abokina bana rina. Amma idan ka zamo kana babba baka san abin da kake ba, kwakwalwarka ba komai a ciki sai fanko empty.
Wallahi dole in gaya maka cewa baka iya ba. Dole in gaya maka cewa ba za ka shugabance ni ba wallahi.